Kuma yadda ka faɗa, akwai wasu al'amura da zan mana wasiya da su. Wallahi azim, idan ka riƙe su, ko baka roƙi Allah akan buƙatar ka ba, sunna ce ta Allah, Allah zai biya maka. Kaga na farko, mutumin da ke yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai daga hannu ya ce, "Ya Allah, buɗa mun a kasuwanci da ba, Allah ka sa na samu aiki, ya Allah ka bani kaza," wallahi ko bai ba, in yi shagaltu da yawan salati, Allah yana amsa masa. Shi Allah sai ya biya maka. Duba littafin Jala'ul Afham fi fadlis salati wa salami ala khairil anam. Am kai ta salati ga fiyayyen halitta, ko baka faɗi damuwarka ba, Allah ta'ala yana riskan zuciyarka ya biya maka. Na biyu, yawan istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Mai yawan istighfari, ko bai faɗi damuwarsa ba, Allah yana biya masa damuwarsa. Duk yadda kake cikin kacaniya, kar a same ka da wasa da astaghfirullah, astaghfirullah, musamman a ƙarshen dare. Mu riƙa yawan dagewa, 3 na dare, 4 na dare zuwa 5 na dare, a same ka da yawan istighfari. Masu istighfari, ko ba su faɗi damuwarsu ba, Allah yana riskan bukatunsu ya biya musu, har ma a biya musu damuwar da ma Allah ya san akwai da sai ya biya musu. Na uku, yawan karatun Qur'ani, yawan karanta Qur'ani babu dare babu rana. A buɗe Qur'ani a karanta, a karanta daga cikin ƙirji, a kunna karatun Qur'ani ana ji. Masu yin wannan al'amari manyan mutane ne a wurin Allah. Waɗannan harkoki guda uku, duk yadda muka shiga kacaniyar duniya, ya ce ana bikin duniya akan na kiyama, to wannan bikin kiyaman da duniyan ne ma duka, saboda Allah zai biya maka damuwoyin. Allah shi samu.